لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال، شط لجميل الأحلام. ليس الدين كما تخشاه، ذا ممنوع ذاك حرام. فالإسلام جميل حقا، هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin Wisal Hausa TV a cikin wannan shiri namu na Duniyar Matasa. Kamar yadda kuka sani, mukan gayyato muku daga cikin matasa domin mu tattauna da su kan yadda suka gudanar da rayuwarsu da kuma ƙalubale da suka fuskanta a cikin harkoki na rayuwa gaba ɗaya. A yau insha Allah za mu tattauna da baƙinmu kan abin da ya shafi neman ilimi da kuma ƙalubale da ainihin challenges da suka fuskanta a cikin rayuwarsu na neman ilimi. Insha Allah a kasance tare da mu a cikin wannan shiri, za mu kawo muku abubuwan da za su ƙayatar da ku da ikon Allah. A yau mun gayyato mutum biyu daga cikin samari, wanda ga ɗaya daga hannun dama na shine Malam Bashir da kuma Malam Mubarak, wanda insha Allah za mu ji cikakkun sunansu daga bakinsu insha Allah. Malam Bashir, masu kallon mu za su so su ji cikakken sunanka, inda ka fito da watakila inda aka haife ka da inda ka taso kai karatu da kuma sauran wasu abubuwa wanda suke kewaye da wannan al'amari naka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Cikakken sunana shine Bashir Muhammad Abubakar Rano.
Masha Allah, Malam Bashir Muhammad Abubakar Rano.
Na'am.
Masha Allah.
Ni haifaffen garin Rano ne.
Masha Allah.
Kenan yanki da ke cikin kudancin Kano.
Kudancin Kano.
An kuma haife ni a shekara ta 1989, wanda inda aka dan kwashi aka ɗara na ɗan dai haka na ɗan matashi ne dai zan ce.
Eh, wannan gaskiya ne.
To kasancewar dai yanda muka taso haka, ma'aifina ma'aikacin gwamnatin tarayya ne. To ya kasance yana irin wajajen aiki akan samu ɗan sauye-sauye haka.
Na gane.
To wannan ya saka dai yana aiki a Sokoto dai kuma aka dawo ni Rano haka. Shine nan ta kasance mahaifata. To daga nan kuma dai zan ɗan yayyanke haka tun da duba da lokaci. To na tashi na fara makaranta ta, mun koma Kano dan za a ringa jin sauye-sauyen garin wajen abin.
Gaskiya ne.
Na koma Kano na fara makaranta allo, tunda kamar a goye ake zuwa da duka yanda ƙasar Hausa take haka. Ina bin kanwar mahaifiyata ta goya ni a tafi da ni makarantar allo.
Wannan gaskiya ne.
Ita ce makarantar farko da na fara.
Masha Allah.
Daga nan sai kanwar mahaifina ta saka ni a naziri. Za in ce makarantar da yara suke dan tsalle-tsalle haka. Na je na fara, din da dai da ba ta yi dai shura haka ba, an santa sosai sosai, kuma na zo har na kai aji huɗu. Daga nan aka canza min wata makaranta bayan mun ga kamar za mu koma Bauchi da zama, sai zuwa Bauchin bai yi ba, na kuma dawo aka canza wata makaranta Kano Capital. Nan ne common entrance na shiga kuma Kano Capital Secondary kenan, amma ɓangaren maza. To a nan na samu na yi shekara 6. Da na gama shekara 6, wani shine shekara ta 2007. A 2007 lokacin na gama rubuta jarabawa kammala makaranta. To amma duk da haka wannan bai saka ni ba kuma na ajiye karatun Alkur'ani, tunda na ce na fara karatun allo.
Da ka Wannan gaskiya ne.
A lokacin, to a lokacin daga kamar shekara ta 2001 zuwa da huɗu haka ina islamiyya. To daga wajen 2004 da biyar sai na fara hadda Kur'ani, na shiga tahfiz. So sai ya kasance na shiga SS1 kuma ina hadda Kur'ani, sai ya kasance ma karatun bokan ma ban bashi muhimmanci ba. Sai na koma hadda Kur'ani sosai da sosai, zan je aji ni Kur'ani nake karanta.
Masha Allah.
To na gama karatun sakandiri na a lokaci ɗaya kuma na haɗa saukata.
Sauka ta Qur'ani.
Yawwa, eh.
Masha Allah.
To daga nan kuma na rubuta JAMB. A JAMB haka na nemi Zaria, na nemi Maiduguri. To shine na samu karatu a Maiduguri, suka bani offer ta medicine.
Na ɓangaren likitanci kenan. Na je na yi 2008, na yi 2009 har 2010. To kuma a wannan shekarun na yi level 1 da level 2 kenan.
Da kyau.
To kasancewar dai kuma abubuwan da suka faru a gabashin Najeriya, ƙalubale wanda suke da dalili da wanda ma ba su da dalilin sun guggudu sun bar garin.
Wannan
Wannan kuma haka Allah ya kadarto. Daga nan sai na haƙura da karatun ma.
Na gane. Ka bar garin Maiduguri.
Gaba ɗaya Na bar garin Maiduguri, na haƙura da ma karatun shi likitancin, na dawo gida na zauna.
Ikon Allah.
To da lokacin da na zo na zauna, to kuma kasancewa ba za ka zauna haka ba, ba za a baka ba. Kullum zauna a gida za a ce, "Me kake yi kana zauna a gida?" To daga nan kuma sai na shiga kasuwa, nake dan dai buge-buge haka, na fahimci. Kuma daga nan sai na nemi BUK, na ɗago takarduna, ne nemi transfer.
Na gane.
Na fara biochemistry, sannan kuma na sake rubuta JAMB, ina son ƙara komawa likitancin tunda kaga amfaninsa wa al'umma.
Eh, wataƙila za ka kuma ka fi son shiga shi, ka ɗan yi nisa akan shi.
Na fi son shi. Kuma duk da dai akan yi canjin jami'a a Najeriya, amma yana da wahala.
Ƙwarai kuwa.
To na baro medicine a can, kuma in sami medicine a Kano, BUK na da wahala.
A BUK sai abin Ya ƙi abin nan.
Bai yi ba. To amma duk da hakan ban ƙyale ba, sai na ce bari in fara biochemistry da suka bani aji biyu.
Na gane.
Daga nan kuma sai na nemi JAMB in sake komawa medicine. Sannan kuma sai Allah ya taimake ni ga wannan ƙasar da nake ciki, Saudiya. Sai kuma muka samu, shi ma na samu gurbin yin karatun daga farko kenan.
Daga farko kenan za ka fara.
foundation. Zan sake farkon karatun foundation ya duk da na fara daga 2008. To a haka da na haɗa abun kusan uku, an ce ba haɗa taura biyu a baki, to ni kusan 30 na haɗa. So sai ya zanto Allah ya taimake ni, sai na sami medicine a Saudiya, na tau kuma yanzu ake yi, alhamdulillah ina aji na huɗu.
Masha Allah. Masha Allah. Makarantar?
Wannan ita ce ake cewa Batarji Medical College.
Wacce ke garin Jidda kenan?
Eh, insha Allah, Jidda take.
Masha Allah. To kai, lallai Malam Mubarak, za mu tatsi labarai a wurinka nan gaba insha Allah. Sannu da ƙoƙari. Malam Bashir kai.
Na'am.
Ga Malam Mubarak, ya ji an ce Malam Mubarak. Malam Mubarak, a taƙaice ka ba mu labari kamar yadda Malam Bashir ya ba mu labari da ya ƙunshi kan shi gaba ɗaya da sauransu irin haka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ni dai sunana Mubarak Murtala Mani.
Masha Allah.
Ɗan jihar Katsina ne, haifaffen garin Mani. An haife ni a Mani. To amma ba a Mani ne rayuwata ba. Kasancewar mahaifina shi ma ma'aikacin tarayya ne. So shi kusan tun da ya fara aikin shi ma yana aiki ne a birnin tarayya Abuja. So kusan gabaki ɗaya tashi na da rayuwata kusan duk a Abuja ne.
Abuja kai.
So na shiga makaranta a Abuja. Akwai makarantar da ake kira Arbato Nursery and Primary School. A nan na yi nursery classes dina. Na ci gaba da primary school har na shiga junior secondary. To da na kai aji uku, na yi jarabawa ta junior WAEC, sai na tafi makaranta da ake kira Fuad Lababidi Islamic Academy. So na je Fuad Lababidi, na yi term biyu, na yi a SS1 kenan, na yi first term da second term. So wasu abubuwa dai haka, mahaifina ya ce makarantar ba ta mashi ba dai da sauransu. So dole haka na haƙura na bar makarantar, duk da ina son makarantar.
Kana son makaranta.
Saboda akwai irin Yauwa, ina da friends sosai wanda 'yan Katsina ne, kuma muna kuma tamu dai ta zo ɗaya sosai.
Da kyau. Akwai clique da abokai haka da wasu. Na gane, sai baka so ka basu ba. Abu irin na yaro ƙwarai.
Yauwa, ban so na basu ba. Yauwa, so amma mahaifina ya dage ya ce dole shi ga abin da yake so.
canja. Da kyau.
To a daidai wannan lokacin sai mahaifiyata ita ta ci gaba da neman makaranta, sai ta sama min wata makaranta da kira Almanar.
A nan cikin Abuja kenan?
A Abuja take, a Life Camp.
Da kyau.
Almanar Center for Islamic Education. So haka ta zo ta gaya min makarantar, na ce gaskiya ni makarantar ba ta yi min ba dai haka. Aka ɗauke ni aka kai ni makarantar, na duba na ce kai, gaskiya dai makarantar nan.
Kana dai can kana tunanin Fuad.
Yauwa, ni Ni dai kawai makarantar ba ta yi min ba.
Fuad Lababidi.
Haka dai ta zaunar da ni da shawarwari haka da nasiha da addu'a.
Sai Allah ya sa na yarda, na amince, na shiga wannan makaranta. So dama da na shiga makarantar kuma, sai Allah ya sa makarantar ɓangare biyu ce. Akwai ɓangare na karatun boko, akwai kuma ɓangare na karatun addini.
Da kyau.
So sai na shiga, sai na haɗa duka biyu, suna tahfiz dama. Daman can na ɗan fara haddan Qur'ani haka, na kai izu 10, kuma sai na watsar da abin da Eh, Abuja na ɗan fara dai a gida, sai na ajiye abun nan ɗin.
Abuja kenan? A nan ka fara? Da kyau.
So amma da na dawo Almanar, kasancewa na samu wannan opportunity ɗin wanda zan haɗa abubuwa biyu a lokaci ɗaya, so sai na ci gaba da karatun boko tare da na addini a lokaci ɗaya. So kusan zan ce Almanar na ƙarasa haddan Alkur'ani na gaba ɗaya. Lokacin ina SS2 kenan, zan shiga SS3. So da na shiga SS3 kuma muka yi jarabawa ta WAEC. Sannan result ya fito, masha Allah, abubuwa suka yi kyau. Sannan muka yi JAMB. Bayan mun yi JAMB, to na cike BUK ne da Yar'adua University. So ana nan dai, kafin abubuwa su tabbata kuma, sai mahaifina daman ya riga ya fara nema mu admission a Saudiya.
Da kyau.
So ana nan, kafin abubuwa suka tabbata, sai ki ga ma ai admission na Saudiya ma ya samu.
Ya samu.
So amma matsalar visa muka tsaya jira.
Na gane.
To wannan dan jiran da ne kuma, sai na ga bai dace in zauna haka ba.
Da kyau.
So sai na ci gaba da karatun Qur'ani haka da wasu 'yan abubuwa haka.
Masha Allah.
So daga baya da visa ta fito kuma, sai muka taho Saudiya, muka taho makaranta ɗaya muke da Malam Bashir.
Da Bashir.
Sai dai shi yana gabana da aji ɗaya.
Da aji ɗaya. Masha Allah.
Ya riga ni zuwa, so yana gabana da aji ɗaya. So tunda ya riga ya ambaci sunan makaranta, ina ga Batarji Medical College.
Batarji ko?
So a halin yanzu dai a Batarji nake.
Da kyau. To duk da dai na manta ban tambayi Malam Bashir course ɗin da yake ba, kai wani course kake?
Eh to na ce duk kusan abu ɗaya ne.
Ko da yake ka ce gaba da Da kyau.
So ni ma ina medicine nake yi.
A lallai ka ce Yau muna tare da likitoci kenan.
Ina level 3.
Masha Allah, to Allah ya bada sa'a.
Allah sarki. To, malam.
A lallai masu kallon mu, ba shakka yau za mu samu labarai masu mahimmanci sosai, lura da cewa waɗannan dai matasa ne kamar sauran matasa da muke gani, to amma kuma gashi sun yi wani irin ƙoƙari, kuma iyayensu sun taimake su, sun samu sun yi karatuttuka masu amfani. Kuma abin da ya burge ne a cikin al'amarin shine ba a barsu a baya ba, har wayo ga karatun Alkur'ani, gashi cewa dukansu kuma mahaddata ne. To abin ya bani mamaki ƙwarai da gaske, kuma ya burge ni. Gashi kuma kowa ya gan masha Allah, wani sai ya ɗauka ma in an buɗe ma Qur'ani ba ka iya ba, Bashir. To kaga abin godiya ne. To masu kallon mu, insha Allah a cikin wannan shiri namu za mu ci gaba da tattaunawa da bakinmu akan abin da ya shafi gwagwarmaya na neman ilimi da kuma ra'ayoyinsu ta ɓangaren abin da ya shafi ƙalubale da samari ko matasa za su iya fuskanta a halin rayuwa, tun daga sunan su ma dai ba shakka sun fuskanci wannan matsalolin. Malam Bashir, a cikin bayananka da kake ɗazu, ka yi bayanin cewa ka yi zaman Rano, kuma nan ma aka haife ka, in ban manta ba ko? To yanzu Malam Bashir, duk wanda ya san Rano ya san akwai ƙalubale. Misali, za ka iya cewa ba cikin garin Kano ba ne. To wani abu ka fuskanta wanda yake ƙalubale ne na harkan ilimi a cikin rayuwar garin Rano?
Eh to, kusan dai nan san abu kamar haka rayuwar matashi dai haka. So zan yi ƙoƙari kamar dan dai gina magana tawa hakan, dan yi karatun baya akan tunda ka san dai gudunmawar da matasa suke bayarwa Akan al'umma haka.
Wannan gaskiya ne.
To daga baya kuma dai sai in dan dawo in yi magana akan tambayar da kai mun.
Da kyau.
Yawwa. To kaga kamar dai a rayuwa ta matashi, in aka ce wai matashi, shin ma waye matashi?
Ba laifi.
Kaga matashi ba ana takaicewa a ce kamar ana ɗauka maza kaɗai.
Wannan gaskiya ne.
To kaga kama kalma ta matashi za ta iya ɗaukar, in ka ce matashi ko matashiya, to kaga zai iya zama tuwa jimilla kalmar ta namiji da mace ce.
Ta ƙunshi Maza da mata, ƙwarai da gaske.
Kaga to wannan za mu yi magana ne
Sabanin a ce misali saurayi, sai a ce 'yan mata ko?
Yau, to haka.
So kaga wannan abin nan menene, matashi ya haɗa duka biyun kenan. Da kyau.
To in na magana ta zan ƙoƙari in ringa haɗawa kamar na maza da ɓangaren mata haka.
Da kyau. Da kyau, malam.
Haka kusan dai matasa wasu ɓangare ne na rayuwa na al'umma wanda suke da kazar-kazar.
Da kyau.
Kuma kasancewar za a ga a yawanci irin kasashenmu na Afirka haka da ƙasashen Gabas ta Tsakiya su suka fi yawa, saɓanin irin al'ummar China da Japan wanda tsofaffi su suka fi yawa haka.
Wanda
So matasa kaga suna da muhimmiyar rawa da za taka a cikin al'umma.
Rawa da za su taka ƙwarai.
So gaskiya kasancewa ta a dawo kan tambayar da kai mun haka, Maganar mu
A matsayinka matashi a garin Rano.
Yawwa, kasancewa to kaga na taso za ka kasance in ka kasa mutanen kala biyu. Tun a maganar da ni na ce muna tashi muna zuwa mu zauna garin da mahaifina yake aiki.
Wannan
To ga mu dai asali 'yan ƙauye ne haka, amma kuma muna zama a birni haka. To wannan ƙalubalen da na samu shine za a ga 'yan uwanka da 'ya'yan baffanninka da 'ya'yan yayyanka da sauransu, sai ka dawo, idan ka dawo sai ka ringa ganin kai ka samu dama, Allah ya baka, ka samu wani abin nan ilimi mai inganci haka.
Wanda su,
Su kuma suna nan suna zaune. Idan suka zo sai ku ga kamar kun zama ku ne 'ya'yan sarakuna haka, kun zo da mota da waye, an zo ana ta munna, ana ganin ku a yayyaɓe mota, mai karta motar ma yana kartawa da sauransu.
Wani ɗan Allah sarki.
Kuma suna ganin muna yin ingantacciyar rayuwa a birni, wanda mu ma a can birnin da wani ƙalubale na haka.
Da kyau.
To ni yawanci za a ga irin ma tambaya ce, in turanci ne za su yi, suna yin jin kunyar yin turanci a a kasancewa na ɗan ƙarami haka.
A gaban Allah sarki.
Mu kuma in mun zo lokacin yara sai dai in ta yin ƙoƙarin yin Larabci da turanci, in ƙoƙarin ma ka kukkure su.
Na gane, ka dai nuna cewa kai ɗin daga can ka fito.
Ganin wayannan yawa, to tunda ƙuruciya, yaranta, baka sani ba haka.
Ƙwarai kuwa.
To wannan ina kallo haka dan akwai ƙanin mahaifina, sai lokacin sai in bi shi a bani fararen kaya, lokacin yana firamare, yana firamare 3 haka, 2, ni kuma da can ina ma firamare 1. Sai in bi shi in shiga ajinsu. Idan na shiga ajinsu, da yake Rano da dutsuna haka, ajin ma kusan akan dutse yake.
Allah sarki.
Ɗaliban sun kai 100 'yan firamare. Ni ma haka zan bi shi, tunda ba ma son rabuwa, in zo in zauna a ƙasa inda suke zama a ƙasa. Mu je a yi hayaniya, ba a karatun da ake yi suna da yawa a ciki haka.
La haula wala quwwata illa billah.
Ni ma zan saka in ji in bi su. Abin da yake kai ni cin taliya, da yake akwai irin taliyar da ake murzawa da hannun nan.
Wanda ake siyarwa a makaranta.
Eh, ake siyarwa a makaranta.
Da kyau.
To sai in je. To gaskiya yawanci sai dai mu ta kukkure su, ba abin da suka sani, ba su iya turanci komai.
Allah sarki. Akwai Wani lokaci ma ba malami a ajin kenan.
Na'am. To Ba malami a aji, tunda inda da malami a aji, ya za a yi nima ba dan makaranta ba a sako min kaya in ce ba zan rabu da
Gaskiya, inda akwai tsari ma ba za a bari ka shiga Kaga wannan babban matsala ne.
ba za a bari in shiga ba. To wannan babban yawa.
babban ƙalubale ne ƙwarai.
To kalubalen da zan ce kai tsaye shine na kasancewar mu muna yaranta, za a ga suna tsoron ma su yi magana turanci, ni musayar irin karatu yanda muke a cikin birni kenan. To wannan kalubalen da nake fama da shi in na koma ƙauye kenan.
A wancan lokacin. Na gane.
Eh, a wancan lokacin kenan.
Lallai.
Ha.
To Allah ta'ala ya rufa asiri. Malam Mubarak, ɗazu in ban manta ba ka kira ka ce Mubarak, ka faɗi garin Mani a lokacin da kake faɗan sunanka.
Na'am.
So ban sani ba ko ka ɗan yi rayuwa kaɗan a Manin ko ɗan shiga kawai kake kana fita.
To gaskiya dai ba zan ce na yi rayuwa a Mani ba, saboda gaskiya ban da wayo ma lokacin da aka ɗauke mu muka koma Abuja gaba ɗaya.
Na gane.
Na dai san an haife ni a Mani.
Kuma ka san 'yan uwan.
Na san 'yan uwan mahaifina da mahaifiyata da yake duka duk 'yan Mani ne. So duk a nan suke rayuwarsu. So idan aka yi hutun makaranta haka mukan ɗan leƙa su. Shine abin da muke kawai.
Na gane. To baka da wani abu da ka taɓa lura misali dangane da 'yan uwa, musamman wanda suke zaune a Mani, a matsayinka na wanda ke tahowa daga Abuja yana kai musu ziyara? Baka fahimci wani ƙalubale ba haka a rayuwarsu ta ɓangaren ilimi?
Eh to gaskiya kamar yadda Malam Bashir ya riga ya yi magana a kai, akwai ƙalubale sosai a abin a ilimi, a ɓangaren neman ilimi na rayuwa a ƙauye.
Malam Bashir ya ce.
Kasancewa abun ba shi da tsari sosai kamar tsari da ake da shi a birni. So wannan shi yake sa yara ɗalibai ba sa ba da himma ƙwarai sosai, saboda sun san dokar da take kansu ba wata abin nan ba ce.
Na gane. Mai ƙarfi ba ce.
Yaro zai yi sati bai je makaranta ba, bai da ba matsala, ko wani lokaci a tura yaro makaranta bai da kuɗin da zai ci abinci da irin abubuwa haka.
Allah sarki.
So yaro ba zai zanna ya natsu ya yi karatun ba, saboda ba a nuna mashi fa'idan karatu.
Ya samu da ya dace. Karatun.
An dai tura shi ya je, ka je ka yi makaranta kawai, ga makaranta nan, ka tafi ka je ka yi makaranta.
To yanzu in mun ɗauki Abuja, Malam Mubarak, a matsayin misali, ya kake gani yanayin yadda yara a wancan lokacin suke gudanar da rayuwarsu a cikin garin Abuja, musamman ta ɓangaren abin da ya shafi ilimi, musamman a primary ko nursery school da kai magana ka halatta a cikin garin Abuja?
Eh to Kasancewar Abuja a birnin tarayya ce gaba ɗaya, so za ka samu akwai mutane daban-daban, wasu Hausawa, wasu Yarbawa, wasu Inyamurai, wasu Musulmai, wasu ba Musulmai ba. So akwai irin wannan cakuɗeɗe ne a cikin abin nan makarantu.
Na gane.
So irin wannan ya sabbaba akwai competition ƙwarai sosai tsakanin Ɗalibai yara, kuma kasancewar akwai tsari sosai a makaranta wanda dukkan abubuwan da kai ana bibiyan ka. Akwai jarabawa da ake akai-akai, ana duba performance ɗinka da yadda kake tafiyar da karatunka. So wannan shi ya sababa cewa akwai tsari a makarantu na birni, kuma yanayin karatun ya bambanta da na ƙauye matuƙa sosai.
Ya bambanta ƙwarai kuwa, masha Allah. So amma malam, idan muka kalli yanayin wuraren da kuka fito da inda kuka shiga, misali kaga in ka ɗauki Abuja, za a iya cewa kamar tsakiyar Najeriya ne kenan ko? So sai kuma a ɗauki Kano, sai a ce ina? Central kenan ko?
A ba a ta Central A Kano North West.
ko North Central, eh.
North West.
North West, eh, North West, haka ne.
North West.
Eh, ƙwarai kuwa. Sai Maiduguri, shi ma ka shiga garin Maiduguri. Shi kuma North East ko?
North East kenan.
Very good. So kaga yanzu misali za mu iya cewa mun dan haɗa arewacin Najeriya a nan wurin misali, ta yadda za a dan samu haske ta kowane ɓangare. Misali muna da tsakiya, muna da North West, muna kuma da North Central ko North East. Yawa. So Malam Bashir, me ka fuskanta ta ɓangaren yadda mutane suka sa gaba a harkan ilimi a cikin garin Maiduguri ko kuma a yankin Maiduguri, lura da cewa ka shiga wataƙila jami'a a garin kuma akwai samari yan uwanka wanda aka fara karatu a wurin?
To da farko dai ka ga mutan Maiduguri, za ka iya cewa, ba na cewa dai ana gadon ilimi ko karatu, amma dai garin Maiduguri kaga mutane ne masu himma kuma da kuma fahimta haka, tunda kaga ta fuskar karatun Alkur'ani zaka ji ana cewa yaro a kai shi gabas. To baka buƙatar ma a yi ma fashin baki, an san me
ake nufi da gabas, ana nufin garin Maiduguri.
Yau ana nufin ka garin ilimi kenan, su ma suna tutiya da wannan. So kaga ta ɓangaren ilimin, kaga daman tunda kusan zamu yi mu a wannan namu zamantakewa biyu ake haɗawa. Mawuyaci dai ka ga an ce kamar dan in na ce ma mutum musulmi ko kuma mutum kiristan, yawanci duk biyu ake haɗa. A musulman ma za a an ce ya je makarantar boko sannan ya tafi makarantar allo ko islamiyya. Su ma kiristan din ba haka suke ba, za su je abin nan makarantar boko, daga baya kuma ka je sun ce sun tafi church haka, irin extra classes, duk da dai ba
Ba kamar yadda musulmi suka ba abin nan da muhimmanci.
Su ma to haka dai haka. To kusan guda biyun haka haka suke. To kaga Maiduguri ko Borno na tattara, kaga gari ne wanda zaka ce akwai musulmai, akwai haka kiristan, kuma kowanne an bawa ilimi mahimmanci sosai a yanda na ji a garin. To amma haka kamar ta ɓangaren jami'a, tunda a nan zan yi magana, tunda nan na je na zauna, yawwa. To gaskiya ɗalibai suna da himma haka ta karatu. Kaga ana ƙoƙari, wanda ma ke cikin garin zai bari ya zo ya kama hostel, ya baro 'yan uwansa da iyayensa, ya zo makaranta, ya zo ya zauna. Sai wani ma daga baya zaka je kana zaka gane ai dan gari ne. Sai kaga tunda yana da damar ya ringa zuwa da mota ko da mashin ko da wani abu, ya ringa zuwa ya ɗau darasi sannan ya koma. To kaga suna ƙoƙarin su zauna a garurrukan nasu, su zauna a makaranta a cikin hostel kenan, su yi karatuttuka. So
Wannan na gane. To amma akwai wani abu da ya faɗo min da lokacin da kuke introduction kuke ba da bayani akan yanayin yadda kuka yi rayuwa. Da yawa daga cikin mutane za su yi mamaki a ce ya aka yi mutum ya haɗa karatun addini har ya kai matakin da zai yi haddan Ƙur'ani, kuma a ɓangare ɗaya gashi ya yi boko kuma yana dagewa akan karatun boko har ta kai ga cewa mutum zai shiga medicine kamar yadda kuke ciki. Duk wanda ya kalli ilimin likitanci ya san cewa ba da wasa mutum zai iya kai wannan yanayi ba. So gaskiya zan so ku bani takaitaccen bayani yadda kuka tsara ko yadda iyaye suka tsara muku har kuka yi waɗannan abubuwa guda biyu. Ya kuka yi kuka raba lokacin? Don mutane ban sani ba shaidan ne ko kuma a ji suke dai kamar hakan ba zai yi ba. Ya za a yi mutum ya yi karatun boko da kyau kuma ya yi karatu kamar haddan Ƙur'ani shi ma da kyau? Kaga wannan ba ƙaramin al'amari ba ne, wanda inda ma za ku bani dama nan gaba mu ɗan ji ko da ɗan tilawa ne na aya ɗaya, aya biyu. Ban sani ba Malam Mubarak, kuna ganin za a iya yin haka?
To Lokaci ya wadace.
Ba laifi ko? To ba laifi. To insha Allah. Malam Mubarak, ya aka yi aka tsara maka wannan abin har ka iya karatun addini, musamman haddan Qur'ani, kuma kai boko?
To a gaskiya kasancewa ta na kammala hadda Alkur'ani a cikin Ƙananan shekaru. So ba zan ce effort ɗin kai tsaye nawa ba ne.
Gaskiya ne.
So dole iyaye su ne Su suka tsara komai.
Su ne suka tsara komai. Da kyau.
So alhamdulillah, muna yi masu godiya ƙwarai, Allah ya saka masu da alkhairi, dan su suka tsara mana duk yanda za mu abin nan. So na maka maganar cewa na fara damun bayan na kammala sauka ta Alkur'ani mai girma ina da shekara 10. So a wannan lokacin sai malami na ya fahimci cewa lalle ina da akwai wata baiwa da ko wani abun nan da ya kamata a ce
Wani karkata. Akwai nau'i na karkata akan wani.
Yauwa, ya kamata a ce dai ba wai na tsaya kawai a kawai na iya karanta Alkur'ani ba ne kawai da tilawa kawai, ya kamata a ce na fara hadda.
Da kyau.
To sai ya zo ya gaya ma mahaifiyata da mahaifina haka, sai suka amince da abu. Ni gaskiya a lokacin bana so.
Eh, to ai ka san saboda yarinta za a ƙara cinye ma lokacin ne.
Ina ga kamar yau ina kamar za a takura mun dan ina ganin yara ina suna wasan su, suna abin da ni za a kamo ni a kawo ni masallaci a ce in zauna in yi karatu da malam haka, kuma ya fi takura ma haka.
Za a takura maka.
Do muna da ɗan yawa, amma ni ya fi takura min, sai na ga kamar ko baya suna ne, ashe daga gida ne ake sa shi yana ya mai da hankali a a kaina.
Ake sa shi ya mai da hankali akan ka. Na musamman a kanka,
So na fara karatu a wajen shi dai, mukan yi karatu bayan magariba haka da bayan sallah asuba. So idan aka tashi bayan sallah magariba muka zo aka zauna, zan biya mashi karatun da ya dora min. Mafi yawancin lokuta dai bana kawo shi daidai haka, ya zane ni in yi kuka dai, raina ya ɓaci, in tafi gida.
Na gane. Da kyau.
Amma duk da haka bayan Duk a cikin garin Abuja.
Wannan duk a cikin garin Abuja? Masha Allah.
Da a cikin garin Abuja.
A'a, lallai. Watan malam, wani kuma shubuha ita ma da ta zo yanzu, mutum sai ya mamaki ya ce, a to ya za a yi tarbiyya a cikin garin Abuja? Amma gashi kuma ikon Allah.
To ai Abuja suna ta tara, malam.
Yawwa.
Suna ta tara. Kowane akwai kowane family da irin nasu rayuwa da irin nasu tarbiyyar da suka abin nan suka taso a kai.
Tsarin. Wannan gaskiya.
Ba zai ya ce wai idan ka shigo Abuja sai ka aje al'adunka da tarbiyyan ku na gida ba, ka zo ka ɗauki rayuwar bariki. Dan bariki ba inda zai kai mutane. So mu gaskiya a gidanmu, alhamdulillah, babu wannan.
Wannan gaskiya ne. An mai da hankali kan abin da ya shafi tarbiyya.
Gaskiya ba ba a wasa da mahaifina da mahaifiyata, duk a tsaye suke.
Da kyau.
Don ko da an zane ni a islamiyya na koma gida, mahaifina ma zai kara mini. So kawai sai kasance in ma an zane ne zan yi kuka na ne kawai in share hawaye na in tafi gida.
Ka gama. Ba za ma ka faɗa mai ba kenan.
A ba zan ma faɗa ba.
Da kyau.
So muna karatu haka da shi, ya kasance har na yi haddan izu 10. To da na gama haddan izu 10 a Ahqafi zuwa Nas haka, so sai aka ce mu ci gaba. Ni kuma na ce gaskiya izu 10 ni ya ishe ni a rayuwa. Duk tilawa ce izu
Kaga ko akwai limaman fada ba masu da izu 10.
To inda karatu ne ce, to inda karatu ne dai izu 10 dai ta isa sallah.
Izu 10 Ya isa, ƙwarai kuwa.
Ya isa sallah. Aka ce a'a, ba haka ba, dole in ci gaba.
A'a.
Haka na ɗora dai karatun ana yi, abun baya tafiya da yadda ya kamata.
Kyau.
So sai aka ɗauke ni daga nan, sai aka kai ni wata makaranta a Area 1 da ake kira Madrasatu Diyal Islam da Tahfiz al-Quran.
Na gane.
So da na je, kasancewa makarantar duka ƙananan yara ne haka a makarantar, ni kuma lokacin ina da ɗan girman jiki haka, sai na zama so duk sai ina masu kallon duk ƙananan yara ne, kuma karatun akan ɗora shi ba bai da yawa haka.
Ka ɗan fi su.
Kila a sati bai wuce mai rabin shafi ba ko shafi ɗaya.
Wanda kai ka haddace izu 10 kana da bukatan abu da ya fi haka.
Yau so ni sai ina kamar karatun ya mun kaɗan.
Yayi kaɗan.
So muka ɗauko daga Ankabut muna tahowa dai zuwa Yasin dai, sai muka tsaya a wajen. So sai malaman makarantar suke ba da shawara ya kamata ni kam a ɗauke ni daga makarantar, saboda yara da muke tafiya tare da su suna ɗan danƙwashe karatun haka muna tafiya a abin nan.
Duk ka fi su. Na gane.
Ko makarantar ba su ba da dama kowa ya yi nashi karatun.
Ana bin su, biyan Nashi daban.
A in group ake yin karatun, dole tare za ku tafi. So bayan nan ne da na bar wannan makarantar, shine lokacin na gama junior secondary. To sai Allah ya sa na shiga Almanar. To Almanar sai na samu daman shiga ɓangaren tahfiz ɗinsu, wanda akwai ɓangare na Asabar da Lahadi kawai, kuma akwai ɓangare na full tahfiz wanda ran Juma'a ne kawai muke da hutu.
Ok, kwana 6. A sati.
Kwana 6 Duka. In na bar gida 7:30, sai ƙarfe 5:30 nake dawowa gida. Idan na tashi daga boko ƙarfe 3, zan shiga abin nan, zan shiga tahfiz daga nan. So idan na shiga a tahfiz, akan ɗan yi karatu daga ƙarfe 4 zuwa 4:30.
Na gane.
So kusan zan ce a nan na kammala sauran haddata ta Yasin zuwa Ahqaf.
Sannan kuma daga Bakara zuwa Ankabut. So kusan a wannan waje na samu na kammala wannan karatu.
Lallai wannan abu yayi. Kuma A lokacin ana nan ana yin karatun boko da
Eh, boko. In na tashi daga boko ƙarfe 3, zan shiga tahfiz ƙarfe 4.
To, lallai.
Zan so in ɗan yi fashin baki.
Ka yi fashin baki akan to amma Malam Bashir, In baka damu ba, lura da cewa mun ɗan ɗauki lokaci muna shirin, bari mu shiga mu je hutun rabin lokaci, sai mu dawo sai kai mana fashin bakin da abin nan.
Duk da na Na'am. Na'am. Masha
Masu kallon mu, muna nan dai a cikin wannan shiri namu na Duniyar Matasa. A kasance tare da mu bayan wannan hutu da za mu tafi, insha Allah mu zo mu ci gaba da tattaunawa tare da wannan samari namu wanda suka yi namijin ƙoƙari wurin gudanar da rayuwarsu. A kasance tare da mu.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
سيرة المختار نور كيف لو
Ya kasance a lokacin da manzo Allah yake Allah Allah, wato mala'ikan bai sake dawowa ba. Aka ɗauki lokaci, kwana da kwanaki, ba a sake saukar da wahayi ga mala'ika Jibrilu. Ya bayyana ne wa Annabi a sararin samaniya da halittarsa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi da ita. To manzo Allah da ya ga wannan halitta da wanda ya fara kawo masa sako, sai ya tsorata. Za ka kasance sababi na jefa su cikin rahman Allah. Shi yasa wato Allah ya laƙaba maka ainihin rahama a cikin al'amarin ka. Ma arsalnaka, wato ba mu aiko ka ba face sai don ka kasance rahmatan lil alamin. Kuma tarihi ya sajjala mana waɗanda suka fara karɓan saƙo daga wajen annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita ce uwar gidansa na Khadija, ko kuma shine abokinsa Abubakar ibn Abi Quhafa radiyallahu
تترى حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
Wato da musulmi da wanda ba musulmi ba, gaba ɗaya sun amince da cewa lallai babu wani mutum wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yi shi mai daraja a bayan ƙasa da ainihin ɗaukaka da kyawawan halaye, wanda rayuwarsa ta zamo misali fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wa
كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon, barkamu da dawowa cikin wannan shiri namu na Duniyar Matasa, a inda muke tattaunawa da Malam Mubarak wurin yadda ya gudanar da rayuwar shi, ya haɗa haddan Alkur'ani da kuma karatun ainihin boko a cikin kuma garin Abuja, wanda yana cikin mana bayani Malam Bashir, wanda yake shi ma shi bakonmu ne a cikin wannan shiri, ya ce yana da wani fashin baki akan tattaunawan da muke yi. Malam Bashir, menene fashin baki?
Eh, kaga ai tambayar da kai masa cewa kai kamar ya aka yi ya samu wannan nasarorin na haɗa karatun Kur'ani da kuma karatun boko a lokaci ɗaya. To kaga sai yake gaya ma yanda tarihin karatun nasa ya ɗauko. To fashin bakin da nake so ne, ai duk abin ya dangantu tun da yan magana akan iyaye, mahaifansa, to ai duka addu'a ce ta mahaifa.
Gaskiya ne.
Ƙwarai, wannan kaga abu ne da ya kamata a faɗa in iyaye suna sauraron mu, zai kasance addu'a ce ta mahaifa.
Mahimmanci
Dan ni abin da na sani da na tambayi mahaifiyata akan lamarin karatun Qur'ani, abin da take ce mun, tace lokacin da tana irin sauraron karatun Malam Abubakar Gumi, idan ta ɗan ji haka abin ya burge ta, to tana ɗauke da ciki na, sai ta tsaya haka cak. Wani sa'in tana girki a kicin haka, za ta tsaya tana sauraron rediyo yadda iyayenmu dai mata suke yi, sai ta tsaya sai ta yi addu'a, ta ce, "To ya Allah, ka sa wannan cikin da nake ɗauke da shi," tunda a lokacin bata san namiji ne ko mace ba, "Allah ya sa ya kasance makarancin Alkur'ani. Allah ya sa ya kasance makwatankwaci a wajen ilimi kamar yadda nake jin Malam Abubakar Gumi a lokacin." To kusan abin da take maimaita min kenan, ta ce kusan wannan wata taran Yawanci inda za ta saurari karatun Alkur'ani ko na Malam Abubakar Gumi da sauransu, za ta yi addu'a. Ta ce kuma tun daga lokacin da na zo duniya, kaga na samu wannan addu'ar da na zo duniya, kuma da na ɗan tasa aka saka na makarantar allo.
Gaskiya ne.
To na fara makarantar allo, in mun canza unguwa sai a nemi makarantar allo ko kuma a nemi Eh, sai muna zuwa, abin da ake fara yi neman makarantar allo, tun da kaga makarantar boko ana da mota, ana kuma da yanda za a kai ka.
a wata unguwan. A kai ka.
Tunda Eh, ba matsala bane.
to ba shi bane matsala.
Amma sai a ce to a nemi islamiyya ta kusa ko makarantar allo. So sai ya kasance a lokacin ina boko, ina makarantar allo, kuma ina islamiyya.
Gaskiya ne.
Yawanci to za ka ga irin kamar tun da an taso a na zamantakewa, to makarantar allon nan ba a ƙyale ta haka, sai ya zamto muna yin haka islamiyya. Kuma ƙalubale na tsakani da Allah, yanda na san duk da Malam Mubarak bai faɗa ba, to wanda muka yi hadda kuma muke karatun bokon na a lokacin, za ka ga ba za ka fita break ba. Yawancin kana da hadda sai dai ka zauna a aji, za a ga mummuni dai yara suna can suna wasa, ka dan makale haka an fita break.
kai
Da sassafe ka yi sauri ka tashi ka zo makaranta, kafin a fara darasi ka ɗauko Kur'ani, don ita hadda haka ta gada. Za ga an taso daga makaranta za a tafi filin ƙwallo mu ɗauko Kur'ani.
Gaskiya.
Don wani sa'in zan ce tsakanin da Allah, har filin ƙwallon ma ina ɗan zuwa da Ina ɗan muraja'a ta nakan irin wannan haka.
Da Qur'ani.
So kuma daga baya, dan taƙaice bayanin haka, unguwar da muka zauna ne karatu ita ce abin nan Madrasatu Mus'ab bin Umair. To kuma ya kasance a layin mu ne da masallaci, kuma da malami na ne karatu a wajen sa, Malam Ammar. So ya kasance tun da aka ga ana tsarin islamiyya, aka ce bar a shigo da tsarin tahfiz. To a tsarin islamiyya lokacin sun zaɓi wanda in ana karatun sai su ga gashi biye muke, amma mu muna kamar wani sa'in ba ka kalli Kur'ani ba. Zan daga kai dai mu haɗa ido da malamin, in yi kalle kalle ɗan ƙasa da kaina, ya lura kamar to ana biye ina haddacewa. To kaga kamar tsintsinta ita hadda tana da wannan, kamar su malaman suna zama su tsinci ɗalibin da ake ganin kamar zai iya, sai su zawo sai su zauna su ce, "Bashir, ai kaga ya kamata kai hadda Kur'ani." Sai kuma ya samu mahaifi na haka ya ringa bibiya a hankali. To wannan kaga ƙoƙari kenan da su ma, da kuma kan zan ce taimako da malamai suke yi a cikin al'umma. To sai aka tsinto ni haka. Na'am.
Watan kana maganan ne yanzu da kake fito da mahimmancin addu'a, sai wani hadisi ya faɗo mu mai mahimmanci ingantacce a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu wani ɗan adam da za a haifa face sai shaidan ya zungure shi a lokacin da aka haife shi, sai wani kirin ihu. Duk wani mutum da za a haifa sai shaidan ya mai wannan, sai mutane guda biyu, daga Isa dan Maryam sai uwar shi, su kaɗai ne. Saboda mai? Saboda albarkacin addu'a wanda mahaifiyar ainihin Maryam ta yi a lokacin da ta haife ta. A lokacin da Allah subhanahu wataala yake ba mu labari yake cewa falamma wada'atha qalat rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lam bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. U'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Wannan addu'a da mahaifiyan ainihin Maryam ta yi, shi yasa shaidan ya kasa kusantar Maryam, kuma shi yasa ya kasa kusantar Annabi Isa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bamu labari a cikin hadisi ingantacce. To kaga wannan sirri ne babba wanda alhamdulillah gashi iyayenka sun ɗabbaka, kuma Allah subhanahu wataala ya nuna natija, kuma ana alfahari da wannan, kuma muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Wata kan wannan isharar da kai tana da mahimmanci sosai, saboda mun samu kanmu a cikin wata al'umma wanda mutane ba sa girmama addu'a, ko kuma suna girmama addu'a amma suna so a yi musu ne, su ba sa ma kansu kuma ba sa ma 'ya'yansu. Za ka samu mace ɗanta ya ɓata mata rai wani lokaci sai ga ta zage shi ko ta mai tsinuwa ko wani abu makamancin haka, wanda yana tasiri, yana tasiri. Domin akwai wani hadisi har wa yau, Juraij, Ibnu Juraij, wani ainihin mutumin kirki ne wanda manzon Allah ya bamu labarin shi ma. Shi ma abin da ya faru, ya kasance mai yawan ibada, ya kasance mai yawan ibada. Shikenan wata rana yana cikin sallah, yana nafila, yana ta sallah, yana sallah, sai mahaifiyar shi ta zo tana ta ya Juraij, ya Juraij, bai ji ba. Yana jin ta a zuciyar shi yana cewa Allah, in yanke sallan ne in amsa mata ko in ƙara sallah? Yana ta wannan wasuwasin, yana ta wannan wasuwasin, sai ran mamashi ya ɓaci, bata san sallah yake ba, sai ta juya sai ta ce ya Allah, kakka ƙyale shi a rayuwa sai ka jarrabe shi da mugayen mata ko kuma mata na banza. To bai gushe ba ko a rayuwar shi Sai da wata mata ta zo ta yi mai sharri, ta ce ya yi zina da ita, kuma ga yaro ta haifa. Mutane suka zo, aka zo aka bi shi, ana dukan shi, aka fasa mai gidan shi da sauransu, sakamakon addu'an uwa. So amma da yake bawan Allah ne nagari, a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari, da aka zo Juraij ya je nafila, ya zo ya ce ya taɓa wannan yaron, ya ce ya kai yaro, wane ne mahaifinka? Sai yaron ne ya buɗe baki, sai yake cewa ai mahaifina wani mutum ne wanda yake mai kiwo, shine mahaifina, amma ba kai ba ne mahaifina. Mutanen gari suka yi mamaki, suka yi ta bashi haƙuri, har suka ce za su gina mai gida na zinari da sauransu. Kaga sakamakon addu'an uwa. Addu'a mai kyau na uwa yana da mahimmanci wurin shiriwan ɗa, haka kuma yana da ainihin tasiri mummuna wurin ɓalɓalcewar rayuwar ɗa idan aka yi addu'a mara kyau. Allah ta'ala ya tsare mu. So yanzu Malam Bashir, kana cikin bamu labari yanda kake ta ƙoƙarin haɗa waɗannan abubuwa guda biyu, wani lokaci har a filin ƙwallo ma sai kai tilawa da sauransu.
Kuma kasancewar shi malami na Malam Ammar a lokacin musamman sai ya biyo wata filin ƙwallon, sai ya zo ya ce a Bashir, ya kira, ina gan shi zan fara ɗan sussunki da kai haka ne, sai ya zo ya ce to Bashir gashi, ina wando na a ɗage na nan naɗe shi da sauransu, musamman yake biyowa da kansa. Sai ya zo ya ce to Bashir zo, sai in ɗauka ga zo ga na malam, zan ɗauka ma aiki na dai. Sai ce to ga ka dai kana bal, za ka ɗan raka ni unguwa haka?
Allah
Sai in ce to malam, sai in ce to in ka ga ba ka raka ni ba to shikenan. Sai in ce to a malam bari in zo. Sai ya ce to wanke kafa ka haka. Sai in wanke. Muna tabe yana ɗan jana da hira, sai ya ce to kana sha'awar ka ɗan min tilawa haka in ji ko wani abu. To kaga muna tafiya haka sai kaga na
Amma wannan malami yana da hikima malam.
Sai in fara karatun a haka. Wani sa'in ya goya ni akan tun ana keke haka dai, Wani sa'in haka dai mashin haka muke sai haka.
Yayin keke da sauransu.
Amma dai wani sa'in ya san inda nake, ya san mazauna ta, wani sa'in tsakiyar abokanai haka zai kira ni sai ya ce yanzu, wani sa'in aike ni, wani sa'in kuma dabara yake mu. Idan na zo ya ce Bashir, zaɓi inda kake so ka fara tilawa.
ka karanta
Idan yayi kamar musaffa muna tafiya, idan yayi sumuni haka ne ma an yi. Idan yayi haka to haka ya ringa wannan kamar nuna ya ringa jawo ni a jika haka. Ya ringa kuma ya zauna ya ringa gaya mu yake cewa to Bashir ai kamata yi kaga in dai ka haddace Qur'ani, inda ka haddace Qur'ani to ba karatun da kwakwalwarka ba ta ɗauka ba. Sai ya ce to Kusan Zan iya cewa hadda iyayena kuma hadda malamina wajen ce min ka tafi ka yi medicine.
Abin da yake yawan faɗa maka kenan. Allah sarki, saboda suna ganin ka buɗe hanya.
Eh, tun wani sa'in kuma ma zai iya nemo irin abokanansa da yake da su kamar likitoci ma haka, ya zo a islamiyya, ya zo a dan mana lecture haka, a ce haka. To kaga shi ya ringa ya tunda ya ga ya ce ya yi bincike an ce masa abin wanda yake hadda medicine ma ya ƙunshi hadda, to duk zamu iya.
Ya ta nuna maka hanya.
So sai ya zo yake cusa min abin na aƙida haka. Har Maiduguri ma da nake musamman sai ya hau mota ya tafi ziyara Maiduguri.
Allah sarki.
Duk ya je kamar ya gaggano mu, kuma sannan a Maiduguri ma ya ƙoƙari ya haɗa ka da inda zaka ci gaba da haddaka haka da sauransu.
Kyau.
To wannan kan kaga malamai ma suna sun ba da gudunmawa.
Sun ba da dauri, sun ba da gudunmuwa sosai.
Ƙwarai.
Sun ba da gudunmawa sosai.
Kai, amma wannan labari ya yi kyau sosai, sai ya tuna min da wani hali da magabata suka kasance suna yi. Magabata kamar yadda aka rawaito da yawa daga cikin tarihin malamai irin na da, irin su Imam Malik, irin su Imamu Shafi'i da sauransu, za ga kowane gida suna da wani mutum wanda ake ce mai almu'addib. Shi aikin shi ba malami ba ne tsantsagwaron malami da zai karantar da ɗalibin ilimi, kawai shi ladabi yake koyar da ɗalibi. Zai ta koya ma yaro a gidansu fa, amma sai a ce wane yana wurin mu'addib ɗin shi, yana wurin mai koyar da shi ladabi da koyar da shi yadda ya kamata ya gudanar da rayuwa. Har wani lokaci mama Imam Malik take cewa ta shirya shi, ta sa mai kaya, ta mai rawani, yana ƙarami bai ma isa ya ɗauki hadisi ba ko ya ɗauki fiƙihu ko wani abu. Sai ta ce ka tafi wurin Malam Rabi'a, Rabi'atul Ra'ayi. A lokacin sai ta tura shi, ta ce ka je ka koyi ladabi a wurin shi kafin ma ka fara koyon ilimi. So kaga wannan ya nuna cewa yana da mahimmanci idan iyaye za su suna son future ko kuma suna hange mai kyau dangane da 'ya'yansu, to su samu malamai masu hankali, ko da ko mai aikin gida ne mace in za a ɗauko, to a ɗauko mai tarbiyya, a ɗauko wanda za ta yi tasiri. Kaga yanzu a rayuwanka Malam Bashir ya nuna cewa wannan malami ya yi tasiri mai yawa a cikin al'amuranka. Muna fatan Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi, kuma masu kallon mu su yi ƙoƙari su koyi da irin wannan yanayi da kuka samu kanku. A yanzu ban sani ba, kuna ganin mu tsallaka wancan makarantar taku ta Jidda Ta medicine, mu fada cikin ta kai tsaye, ko kana da wani bayani kafin
Duk da dai Malam Mubarak ya ce a gabansa nake, wanda kuma zan ce medicine gidan maza ne.
Ok.
Ba wanda yake gaba, tunda kamar ka ɗau.
Gaskiya ne, watan wuri ne dai na fafatawa Na gane.
kawai. Na fafatawa. Duk ɗaya ake.
Masha Allah, to ai ba laifi. Kuna ganin mu fada cikin makarantar kenan? Saboda gaskiya masu kallon mu, a yanda kuka yi bayani a baya cewa kun yi kaza, har kuka kawo bayanin cewa kuna karatu a Saudiya, to zai yi kyau mu dan shiga cikin ita ma wannan makarantar mu ji mai ta kunsa. Ku kaɗai ne 'yan Najeriya, akwai wasu a ciki wanda ba ku ba? Wani irin ƙalubale ake fuskanta na ilimi a wannan lokacin? Idan ɗan Najeriya ya fita ƙasar waje, menene manya-manyan ƙalubale da yake fuskanta? Kun gane ko? Da sauran dai irin waɗannan abubuwan. Malam Mubarak, farko zuwanka Bataji, makarantar medicine ɗinka, menene farkon abin da ka lura da shi yana da alaƙa da ɗaliban makarantar, wanda ka lura cewa ɗaliban Najeriya ba su da shi sosai, ko kuma wanda ya fito a environment irin na Abuja misali, watakila wannan zai iya zama challenges a dangane da rayuwar shi? Me ka fuskanta, ko ba wani bambanci da ka gani tsakanin 'yan Saudiya da sauransu?
Eh to, bambancin dai ba zai wuce bambancin cewa mu yawanci ɗalibai da muke tahowa daga Najeriya, yawanci mu iyayenmu ne suke turo mu, kuma su suke ɗaukan nauyin karatun.
Najeriya, eh.
Su kuma nan yawanci wanda muke karatu da su, yawancinsu 'yan ƙasar Saudiya ne, su gwamnati take ɗaukan nauyinsu da haka.
Na gane.
So ba za ka haɗa yanayin dagewa da ƙwazo da kuma yanayin inda muka fito, challenges inda muka a gida, ba za ka haɗa su da su irin challenges inda suka abin nan suke fuskanta ba.
baro a Najeriya suke
So yawanci wajen ɓangaren karatu mukan ɗan samu bambanci na akwai matsala gaskiya ta yare. Farkon shigowa ta Saudi Arabia, gaskiya tunda na ɗan yi haddan Alkur'ani, ina da background na Larabci haka. So amma dai Larabcin da nake ji da na shigo nan gaskiya
ba kirin wanda ake yi a Najeriya ba ne.
So Larabcin gaskiya akwai abin nan. So wannan ya dan abin nan, ko malamai sukan ɗan yi ana lecture haka, yakan ɗan yi ƙarin bayani haka da Larabci. So kakan ɗan rasa wata fa'ida haka daga farko abin nan. Amma ana tafiya ana tafiya dai, sai muka zama mu ma mun fara gane Yaren sosai.
yaren. Ma'ana To me alaƙar Larabci da course ɗin da kuke yi?
Eh to, yawanci malaman da suke koyar da mu yawancin su Larabawa ne. So amma dai karatun akan yi shi da Turanci ake, dan zai baku abin nan, handout da komai da Turanci.
Turanci.
So amma ka san malami, yaren da ka taso, yaren da yaren shi dole dole ba zai yi a ce a ce an hana shi Larabci ba.
Kana yi zai ɗan rinka taɓawa, zai rinka mai tasiri. Gaskiya ne.
Yana bayani da Turanci haka, sai wani zai yi tambaya, wani Balarabe haka, to zai tsaya yana mashi ƙarin bayani haka da Larabci.
Da Larabci.
So mu mukan ɗan rasa wannan fa'idan daga farko haka.
Na gane. Daga farko.
To amma daga baya mu ma da muka saba da environment ɗin da yanayin abin din, mu ma sai muka fara gane.
yare. Kaga kun samu fa'ida biyu kenan. Za a iya cewa shi wannan Larabcin kamar riban kafa ce kenan.
Eh to, wannan Larabcin ya zama kamar riban kafa kenan.
Masha Allah. Malam Bashir, a matsayinka na wanda ya zo gashi yanzu kana 400 level, shekara 4 kenan?
Eh, shekara 4 kenan.
Ok, to wani irin abu ka fuskanta, duk da cewa ga lokaci ya karato, na so ka firan ne ya ɗauko daɗi malam. Wallahi to ba laifi. Me ka samu bambanci haka tsakanin karatun nan da can?
Eh to, kaga karatun can, duk da dai ka san kamar sai ka ce makarantar kuɗi ce. To na ɗauka tun da dai ba na ce ba, na ga kamar irin ana cewa Malaysia da sauran dai ƙasashe kana zuwa ma kai zaman ka ɗaki dai kai abin. To ni na ɗauka ma dai kusan irin haka nan ma ɗin zai zo. So sai na zo na ga kai gaskiya abin ba haka ba ne.
Allah
Sai na zo na ga kam karatu ana yin karatu sosai. So sai na zo kasance kuma ma a can Najeriya yawanci ba fa attendance haka za ka iya cewa abokinka ya sa ma attendance. Za ka ga jarabawa ma dai ba a damu da sai ka ɗau sai an ce kana da attendance percentage kaza ba. To babban ƙalubalen da na yi fama da shi a nan shine tunda na fara karatu a can jami'ar Maiduguri ba mu harka attendance, to nan kuma aka zo ana harka attendance ana Sai ka an matsa sosai.
Aka kuma matsa.
Sai ya kasance to sai ka tashi da safen nan.
Sai an shiga aji.
Eh, sai ka shigo aji, sai kuma an zo an ƙirga attendance, in ka kai a kaso 25 ka rasa a cikin 100 baka shiga aji ba, ba ma za ka shiga jarabawa ba. So sai ya kasance duk abin da nake komai ina duba lokaci, ina ɗarɗar.
Ina duba tunda za a ga wasu an hana su jarabawa saboda rashin zuwa aji. To ni babban kalubalen da zan ce na fuskanta kenan a wannan harkar attendance din, ba sa wasa da ita. Kuma ni na ɗauka makarantar kuɗi ce, to shikenan za a ƙyale ni kai sake
kai abin da kake so. Kai, amma ko wannan makarantar ta burge, ba maki ma wasu daga cikin masu kallon mu kusa musu sha'an wannan makaranta. Amma malam, ku yi min haƙuri kafin rufe wannan shirin mu ɗan ji aya ɗaya ko biyu daga wurin ku, in dai ba za ku takura ba, ko mutum ɗaya ko ku biyun duka insha Allah. Malam Mubarak, bismillah. Masu kallon mu za su so su ji ɗan tilawa a matsayinka na dakta kuma wanda ya haddan Qur'ani. Na masha Allah.
To, ba zan ƙi batun da malam ya ce in yi.
To masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Masha Allah, jazakallahu khairan. Malam Bashir, za a ɗan taɓa?
Eh to, ni da dai duka ruwayar Warshi nake.
To bismillah, ai za mu ji daɗi.
To filin naka yana da
Eh, bismillah, ko aya ɗaya ce malam a samu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. إن إلى ربك الرجعى. أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى. أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى. أرأيت إن كذب وتولى. ألم يعلم بأن الله يرى. كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة. فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Masha Allah, sadaqallahu alazim. To duka duka masu kallon mu, na sani cewa wannan shiri ya muku daɗin da ba za ku so a ce ya ƙare a nan ba, to amma haka lokaci yake, ya mana halinsa, dole mu tsaya a nan wurin. Za mu kasance insha Allahu tare da ku a cikin shirye-shiryenmu na gaba. A kasance tare da mu a cikin wannan fili namu na Duniyar Matasa. A madadin 'yan uwana da ke gudanar da shirye-shirye, ni Abdulmajid Muhammad Umar nake muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة.